Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Muna gode Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan kafa wanda muke sauraron tunatarwa daga Almajid Center for Development. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mata albarka da masu ɗawainiya da wannan kafa. Mun ɗauko magana akan har muka tsaya a abin da ya shafi sittar Shawwal, daga cikin ƙofofin alkhairi waɗanda suke ƙara wa Ramadana ne suke mara masa baya, domin muga cewa mun cikata aikin mu daidai da daidai, mun kuma cikata koyi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, shine akwai yin azumin sittar Shawwal. Hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama ramadana thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo bayan sa kuma da guda shida daga watan Shawwal, to ya kasance kamar yayi azumi ne na shekara guda, za a ba shi lada cikakke kamar yayi wannan. To zai yi kyau mu biyo bayan watan Ramadana da wannan azumi guda shida a farkon watan ko tsakiyarsa ko ƙarshe, a jere ko kuma a rarrabe, duk wanda muka yi Allah Ta'ala zai karɓa mana. Sannan daga cikin ƙofofin alkhairi na wannan wata akwai buɗewa mai azumi baki. Duk sanda Allah Ta'ala ya ba mutum dama da iya abin da yake da shi, kada ki raina, kada ka raina wanda yake hannunka, ko da da ɓarin ɓangaren dabino ne guda ɗaya ka ba mai azumi ya buɗe bakinsa, za ka samu ladan azumin da wannan mai azumi ya yi. Ina ga kuma wanda ya bayar da ruwa, ina ga wanda ya ba da abinci, ina ga wanda ya ba da abin da ake tara da masu azumi. To zai kyau sosai mu kasance masu yalwa, masu sake hannayenmu a cikin watan Ramadana, muna masu sauwaƙewa al'umma, muna masu ba da sadaka, muna masu buɗe masu azumi baki a cikin masallatai ne ko cikin unguwanni ne ko cikin gidajenmu ne. Mu yi ƙoƙari mu ga mun yi amfani da wannan dama kafin ta gifta ta wuce mana. Daga cikin ƙofofin alkhairi shine a qira'atul Qur'ani wa tilawatihi, yawaita karatun Alqur'ani, saboda wannan wata ma sunan shi wata na Alqur'ani, shahrul Qur'an. A cikin sa Allah Ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Alqur'ani saboda zai zo ranar tashin alkiyama zai kasance mai ceto ne a bisa ma'abotansa. Alqur'ani zai zo a karan kansa ya ce ya Allah, wannan na hana shi a bacci da daddare, yana ta rera ni, yana ta yi na azumi ma zai zo ko sai su ceci wannan wanda ya kasance shi ma'abocinsu ne. To zai kyau sosai mu kasance ma'abota Alkur'ani duk inda muka samu dama, bakin mai zamto kuma duk iya abin da mutum ya iya rerawa, ba lallai sai duka Alkur'anin ba. Zalla suratul Fatiha ka iya, bawan Allah, to ka ta maimaita ta. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad ka iya ko kika iya, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ka ta maimaitawa. Kowane harafi yana da lada 10. Duk sanda ka je ka dawo, ka je ka dawo, za a ta baka wannan lada ba tare da alkhairan Allah Ta'ala ba sa karewa. To da haka mu ƙara himma domin samun waɗannan falalolin da suke cikin wannan wata. Daga cikin ƙofin alkhairin da za mu sake samun sa a cikin wannan wata akwai zikirullahi Ta'ala, ambatan Allah, wanda ambatan Allah nan yana da faɗi. Mafi ƙoƙolon ambatan Allah shine karatun Alkur'ani wanda ya gabata mun faɗa. To sai mu biyo bayan sa da yawan tasbihi, da yawan istighfari da tahmidi. Za mu tsaya a nan, a riske mu a darasin mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.